Garin Annabi Salihu, Allah ya ce akwai waɗansu miyagun mutane tara, su kuma su tara su suka addabi al'umma. In dai suka rufe ƙofa, to duk lokacin da aka buɗe za a zo da sabon zalunci. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin, Allah ya ce cikin alƙaryar Annabi Salihu akwai waɗansu mutane tara, yufsiduna fil ardi, Allah ya ce suna mugun barna a bayan ƙasa, wala yuslihun, Allah ya ce ba su gyara. Qalu, wataran sai suka yi wani mitin cikin dare, taqasamu billahi, ay tahalafu billahi, suka ce kowa ya zo ya yi rantsuwa. Za fa a yi kisan kai ne, a zo a yi rantsuwa. Kasan har masu mulkin nan suna yi, in wani za a bashi komishina ko chairman, ce to ka rantse za ka mun biyayya. A'a, ka yi rantsuwanka, ka je ka yi abin da ya dace. Rantsuwa ba za ta kama ka ba akan zalunci. Kalu suka ce taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu, za mu far musu mu kashe su cikin dare da shi da iyalansa. Abinda aka shirya a daren, za a kashe Annabi Salihu da iyalansa duka. Thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahalika ahlihi. Idan an kashe shi da iyalan, su kuma za su zo ta'aziyya, su ce ma shahidna mahalaka ahli, mu ai ba ma maganin muna can ai muka ji labarin ai ga abin da ya faru. Su da su sa a kashe shi, su da su fara turo shinkafa. Haka ne, eh, su da su sa a yi barnan, su da su fara kawo kuma ɗaukin gaggawa. Ma shahidna mahalika ahli, ya ce ai mu babu nan ma aka yi abin ya faru, eh, ba ma wajen. Wa inna lasadiqun. Wa makaru makaran, Allah ce sun shirya makirci babba. Wa makarna makaran, Allah ce mun miyar da martani wa makircin da suka yi. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, Allah ce to ka dubi a ƙarshen makircin su ya kasance. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, Allah ce mun markaɗa su da jama'ar su baki ɗaya. Fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu, Allah ce ganin gidajensu sun zama kufayi saboda zaluncin da suka yi. Inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun, Allah ce cikin wannan labari akwai aya, abin ɗaukan izna, abin ɗaukan wa'azi, Allah ce ga mutanen da suke da fahimta da kuma sani. To makirci ba irin makircin da ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma annabi an taba zama cikin wani dare, suka ce a ɗauki matsaya ɗayan uku, ƙa'idar zaman kawai ɗayan uku, kuma da'awar an zo ƙarshe. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, Allah ya ce ka tuna lokacin da kafirai suka haɗu ana mitin, ana shirya maka makirci, liyuthbituka, na farko ko a nemi wani kurkuku a kama shi da ƙarfin tsiya a sa shi a kurkukun, ba zai fita ba sai ran da ya mutu a fidda gawansa. Aw yaqtuluka, ko a je a far mishi a kashe shi kawai kowa ya huta. Aw yukhriju, ko kuma a fidda shi daga Makka. Suka ce babu na huɗu. Annabi Yusuf ma da aka yi mitin din, ai zaɓi ɗaya ne, kisa. Ɗan uwansa ne ya ba da shawara ya ce a ƙara ya zama biyu, ko a batar da shi ko a kashe shi. Saboda ko dai a je a tsare shi a kurkuku, ko a kashe shi, ko kuma a fidda shi a Makka. Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah, Allah ce suna makirci, Allah na shirya musu martani akan nasu. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu makirci. Ma duk tugunka in Allah ya shirya maka nashi, da kai da nakan sai ku fada. To haka aka shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda sunaye.
Banda ƙaryatawa, a ce sihiri ne, a ce waƙa ne, a ce bokanci ne, duka duka wannan domin a ribaci wawaye ga barin abin da ya zo da shi na shirya.